Idanunsa ya ƙara birkicewa kafin ya manna Julde a jikinsa ya ce, "Haka kike gani?" Cikin rashin damuwa ta ce, "Haka ne ma, ba wai nake gani ba, lusari mata maza kawai." Wani murmushin takaici ya yi kafin ya ce, "Kawai ki kalla, just watch and see." Ya faɗa yana sauke numfashi tare da gyara zamansa sosai, idanunsa a saman fuskar Julde wacce bata da maraba da sumammiya. Ya ƙara haɗa ta da jikinsa tare da tattara sumar kanta ya baya da ita. Sam bai damu da jinin da ke fuskarta ba, ya manna fuskarsa a saman tata. Tsoro da fargaba suka dirar mata, yayin da kuma zuciyarsa ke harbawa da ƙarfin gaske. Jikinsa na rawa, ya manna jajayen leɓɓansa a saman leɓɓan Julde. Ya subhanallah! Ji yayi kamar an zuba masa narkakkiyar dalma a tsakiyar kansa. Wani wahalallen numfashi ya sauke lokacin da ya ware leɓɓansa. Leɓɓan Julde ya faɗa cikin bakinsa. Wani irin harbawa jijiyoyin kansa suka yi yayin da tsigar jikinsa ta miƙe baki ɗaya. A kusan tare suka sauke wata zazzafar ajiyar zuciya da wani irin ƙarfi, kuma ya ƙara rungumo ta sosai a jikinsa kafin ya ƙara manna leɓɓansa a nata. Wata amintacciyar tsotsa ya wa leɓɓanta. Cikin ikon Allah hakan yayi daidai da harbawar J ɗinsa. Wata kasalalliyar ajiyar zuciya ya sauke yana mai matsa idanunsa da suke a lumshe. Tsananin mamaki da kuma tarin al'ajabi ya sanya Abu Malik fesar da wata zazzafar iska yayin da yake jin wasu masifaffun abubuwa na yi masa yawo a saman jijiyoyin kansa. Abinda bai taɓa tunanin faruwa ba kenan da shi. Ya riga da ya sallama akan wannan murɗaɗɗen yanayin abun, sai ga shi a lokacin da bai taɓa tunanin faruwar hakan ba. Babu zato bare tsammani ya ji J ɗinsa ta yi harbawa wanda ya kusa tafiya da mutuwarsa. Ƙara lumshe idanunsa ya yi wanda suka tashi daga launin farare suka koma ja saboda tsananin azabar ciwon da kansa yake masa. A tare suka fitar da wani irin wahalallen numfashi yadda gangar jikinsu da ƙirjinsu ke haɗewa waje guda, haka ma zuciyoyinsu suke manne yayin da numfashin kowannensu yake fita tare da juna. Julde duk halin da ta shiga bai hana ta jin wani irin sabon yanayi ba, sai dai duk yadda ta so ta buɗe baki ta ambaci kalmar Bullawo, al'amarin ya ta'azzara a gare ta. Wani fitinannen ƙamshin strawberry ne ke mata zirya a cikin hancinta. Lokacin da Abu Malik ya samu damar riƙe harshenta a bakinsa, ji yayi gaba ɗaya gidan nasa na bala'in juya masa, tamkar zai faɗo kansa. Azabar da yake ji ne kuma ya sa idanunsa cika da wani irin ruwa wanda kai tsaye baka isa ka fasalta yanayi ko kuma launin ruwan ba. Kifa kyakkyawar fuskarsa ya yi mai cike da nutsuwa da kuma tarin haiba a saman fuskarta, yayin da zuciyarsa ta ci gaba da ba da wani irin sauti dub dub dub. Cikin nutsuwa a hankali ba tare da yin wani ƙwaƙƙwaran motsi ba, ya zame leɓɓansa daga cikin bakinta yana mai fitar da wani emotional sound. Wani ihu Bola ta sanya kafin cikin wani irin tashin hankali ta ce, "What? Kissing nata kake? Da gaske rungume ta kai akan wannan makauniyar? Za ka ci zarafi na, Jalaluddin? Ka san yadda nake son ka kuwa? Na kasa bacci saboda soyayyarka. Ka tsallake ka bar ni for some years and ka dawo, duk da haka ka share ni. Ka ma manta ina zaune cikin masarauta saboda kai. Me yake damun ka ne? Iye, me na aikata a gare ka? What I have done to you, Abu Malik? You hate me, even your son. Ka tsane sa, ba ka son ganin sa. Kana tunanin Ubangiji zai bar ka ne? Eh, to wallahi idan uwa da uba ne suka yi ciki na bisa sunna suka haifan, kamar yadda ban samu damar shiga zuciyarka ba, ban kasance da kai a matsayin sunna ta aure ba, wallahi billahi na yi alkawari sai na lalata rayuwar wannan yarinyar. Za ka gane cewa ni ma ina da haƙƙi a kanka. Wallahi zan yi koma menene akan dawo da mutuncin aurena. Just watch and see. Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal. Tana faɗin haka ta yi waje tana sakin kuka tare da ɗaukar alwashi mai girma a kan Julde. Tsayin shekara da shekaru Ta ɓata akan dawowar Abu Malik, amma bai ga karamcin zaman jiran da ta yi a kansa ba, yake shirin zaɓar wata ya bar ta a matsayinta na uwar ɗansa. Ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke, kana cikin wata kasalalliyar murya wacce take bayyana mood ɗin da yake ciki ya ce, "Jidda." Ya faɗa yana fesar da numfashi, yana jin fitinannen yanayi na ratsa dukkan gaɓoɓin jikinsa. A yanzu ba shi da natsuwar da zai tantance maganganun da Bola take faɗi. Abu guda kuwa zuciyarsa take iya saurara shine bugun zuciyar Julde da ke fita da sauri da sauri. A hankali ya miƙe da ita a jikinsa tare da nufar da ita ɓangarensa, yana rungume da ita tsam bisa ƙirjinsa. Duk yadda zuciyarsa ke tsananin bugawa, yana jin kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito, bai hana shi taka ƙafafunsa bisa kan haɗaɗɗen kafet ɗin da ya wanzu a cikin sassan nasa ba. Kai tsaye kuma ɗakinsa ya nufa, yana zuwa ya shimfiɗe ta saman makeken royal bed ɗinsa mai kyau da kuma tsari. Julde wacce take sauke numfashi da ƙyar, ga wani bala'in ciwo da kanta yake mata sanadiyyar ciwon da ta ci. Ƙuri Abu Malik ya yi mata da idanu kafin a hankali ya sauke numfashi yana ɗan lumshe idanunsa wanda suke jajir, har wani zubewa tsigar jikinsa ke yi saboda jinin da ke ɗan zuba bisa goshin Julde. A hankali ya miƙe yana ɗan tauna bakinsa. Cak ya tsaya jin ta riƙe masa tsakiyar tafin hannunsa. Juyawa ya yi a hankali tare da sauke ganinsa a saman fuskarta. Julde da ke kwance jin alamar zai tafi ya barta ne, ga matsanancin ciwon da take ji ya sa cikin wata raunatacciyar murya ta ce, "Billawo." Ta faɗa a wahalce cikin karyar da kanta gefe, domin a yanzu shi kawai take son ji kusa da ita. Dukan da Bola ta yi mata ba ƙaramin zautar da ita ya yi ba. Saukar muryarta cikin kunnensa ya haifar masa da wani kasala, ya sa shi jin wani abu na sauka a jikinsu mai kama da kiyashi. Lumshe idanunsa ya yi kafin a natse ya ɗan yi gaba. Ya sauke idanunsa akan fararen yatsun hannunta masu kyau, ya ɗan zauna tare da durƙusowa daidai kanta, yana sauke mata wani zazzafan numfashi. Hannunta da ke cikin nasa ta riƙe, idanunta na zubar da hawaye. Cikin wata murya mai ɗauke da amon kuka ta ce, "Billawo, kaina. Bafi, kada ka bar ni a nan, tsoro ina ji." Ta faɗa ƙwallon idanunta na zirarowa zuwa saman fuskarta. Idanunsa ya ɗaga kaɗan tare da sauke ganinsa a kan jajayen leɓɓanta masu masifar kyau, wanda yake ganin kamar jan-baki ake sanya musu. Karo na farko kenan a rayuwa da ya ji wani matsanancin tausayinta ya kama shi. A sai kuma a lokacin ya tuna da dukkan abin da Janwuro ya faɗa masa, tiryan-tiryan kuma ya ji maganganun na dawo masa kunne kamar haka: Zuwa yanzu dai Julde amana take a wajenka, ka san duk wanda ya ci amana shi da Ubangijinsa. Ba zan maka dole a kan ka so ta ba, saboda so halitta ne, amma ina fatan wata rana za ka zame mata garkuwa, bangon da za ta jingina ta ji daɗi. Duk abin da ya samu da rayuwarta a yanzu kuma kai ne sanadi. Ka yi haƙuri ka zame mata hasken da zai haskaka rayuwarta, ko ba za ka so ta ba, ka kula da rayuwarta. Lumshe idanunsa ya yi, yana jin kamar ya wasa da amanar Ubangiji. Idan ya san ba zai iya ba, menene ya sanya tun farko ya amsa? Tabbas a yanzu yana son sanin wacece Julde. Yana buƙatar komawa rugar Mahinjo, ko da hakan zai zama sanadiyyar mutuwarsa. Kar ka bar ni Billawo, don Allah. Ya ƙara jin saukar muryarta cikin kunnensa. Da ɗan sauri ya buɗe gajiyayyun idanunsa kafin a hankali ya lumshe idanun nasa saboda wani fitinannen ƙamshinta da ya ratsa cikin hancinsa yake haifar da natsuwa kuma a cikin zuciyarsa. Hannunta da ke cikin nata ya matse tare da ƙara manne su, yana jin wani mugun tausayinta. Meye laifinta akan ya zaɓe ta a matsayin amintacciyar hadimarsa? Menene yasa Bola take tunanin wani abu a tsakaninsa da Julde bayan har yanzu kallon ƙanwa yake mata? Hannunsa na hagu ya sanya kamar mai tsoro ya kifa shi a saman fuskarta kafin a hankali ya ƙara rankwafawa a kanta, yana jin yadda numfashinta ke fita da sauri.
Innocent face ɗinta ya kalla kafin murya can ƙasa kuma ya ce, "I all stay with you, Kulu, forever and ever. Don't cry, okay? Ban barinki." Ya faɗa yana shafa sumar kanta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta yi shiru. Tana jin yadda bugun zuciyar ke daidaita. A hankali ya miƙe tare da juyawa. Cikin zallar kamewarsa ne kuma ya nufi wata ƙofa. Yana zuwa ya shiga cikin wani bedroom. First aid box ya ɗauka kafin ya dawo cikin bedroom ɗin nasa. Kana ya nufi bayi ya haɗa warm water a bowl. Ya dawo ya ɗauki ɗan ƙaramin towel. Baya jin zai iya jawo ta jikinsa a yanzu, domin bambanci ne ƙarara da abin da yake ji game da ita a da. Ya ɗan matsa sosai gare ta kafin ya sanya fararen hannunsa cikin bowl ɗin ruwan zafin. Ƙara ta sanya tare da yunƙurawa za ta tashi saboda wani azababben zafi da ya ratsa ta. Dalilin saukar towel ɗin a goshinta. Hannunsa ya sanya, cikin rashin sa'a kuma hannun ya sauka a kan ƙirjinta. Yana jin lokacin da tafin hannunsa ya gogi nipples ɗinta. A ɗan tsorace ya zame hannunsa, yana jin wani abu kamar shocking na jansa. Nan da nan kuma ya ji tsigar jikin nasa na zubewa tare da tashi. Wani irin runtse idanunsa ya yi da ƙarfi. A hankali kuma jikinsa ya ɗan ɗauki rawa kafin a hankali ya sauke fitinannen nishi a kunnenta, wanda ya sanya ta yi saurin juyawa tare da faɗawa jikinsa tana faɗin, "Bullawo." Ta faɗa tana ɗan riƙe gaban rigarsa. Nishin da ya sakar mata a cikin kunnenta ya sanya ta yi saurin lumshe idanunta. Tana jin wani sanyi a jikinta, ga wani nutsuwa da nishin da ya saukar mata ya sanya ta. Idanunsa ya buɗe ya shiga kallonta. Wani irin murmushi ne ya ɗan sauka a fuskarsa. Bayyanar dimple ɗinsa ne kuma zai tabbatar maka da cewa murmushi ya yi. Hannunta ya ware gaba ɗaya ya sanya su tsakanin hannayensa ya shigar da ita jikinsa. Kafin a hankali ya ƙara ɗaukan towel ɗin da ke cikin bowl ɗin ya ɗan manna mata a goshinta. Ƙara ta saki tana sakar masa kuka tare da soma ƙoƙarin kwacewa. Tana kuka tana cizon sa. A haka ya gasa mata wajen ya sanya mata magani. Kafin ya gama tuni bacci ya ɗauke ta. Sai saukar numfashinta da ya ji yana sauka a kunnensa. Kyakkyawar fuskarta ya shiga kallo. Bai tsaya kallon asalin kyanta ba sai yau. Tabbas Jidda tana da mugun kyau. Bai taɓa ganin zallar kyau mara algus irin nata ba. Hannunsa ya sanya ya shafa sumar kanta wacce take da tsayi har ya wuce shoulder ɗinta. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Ke ‘yar uwata ce, Jidda. I all take good care of you. I all make you happy. Ko da ni ban shiga farin ciki ba. Ke amana ta ce, Fulani girl. Zan kula da ke, ‘yar fillo na." Ya faɗa yana wani irin sauke numfashi. Kafin a hankali ya miƙe yana gyara mata kwanciya ya nufi waje. Gaba ɗaya wannan tashin hankalin ya sa ya manta da babban abin da yake damunsa, wanda ya sanya shi baro kamfani ya dawo gida. Washe gari cikin nutsuwa ya fito daga cikin ɓangarensa, yana sanye da wani cotton ɗin dark maroon na yadi. Ya masifar kyau, sai zabga ƙamshi yake. Yana tafe hannunsa cikin aljihun wandonsa. Tunda ya kawo kai cikin falon, idanunsa ya sauka a kanta. Bai taɓa ganin kyanta irin na yau ba. Cikin minti 10 ya gama ƙare mata kallo. Kafin ya ɗan taɓa bakinsa, kana ya nemi waje ya zauna yana faɗin, "Morning, Ummu." Kallonsa Ummu Aiman ta yi kafin ta ce, "Ya mai jiki?" Kallon ban gane ba ya mata ba tare da ya ce komai ba. Kuma ya ɗauke idanunsa yana latsa wayarsa. Julde wacce tun shigowarsa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai haɗa numfashi kafin kuma bakinta ya shiga rawa. Cikin rashin sani kuma ta ji bakinta ya furta, "Good morning, Bullawo." Sarai ya ji ta, amma maimakon ya amsa ya kalli Umma Aiman cikin da gaske ɗin nan ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya numfasa ya ce, "Ummu, tafiya zan yi." Gaban Ummu Aiman ne ya faɗi, tsoro da fargaba ya kama ta kafin ta ce, "Tafiya wace iri kuma zaki?" Ya mutsa fuskarsa ya yi tare da ɗan miƙa hannunsa ya ɗauki kwaf ɗin kofi ɗin da ta haɗa masa. "Ummu, wata special ball ne ya taso min.
So mun yi magana da coach akan zan tafi Russia a weekend ɗin nan. Tun da ya fara magana Ummu ke kallonsa, wato har yanzu ball ɗin nan na nan maƙale a ransa. Kafin a hankali ta ce, "Ba dai week ɗin nan ba. And don't forget, gobe za a yi ma Hauwa'u aikin ido. Wa zai kula da komai? You have to stay with us, ka gane?" Kallon ta yayi ba tare da ya ce komai ba. A hankali kuma yake shan kofi ɗinsa har ya gama. "Ba na son in losing chances ɗina, Ummu." Shine abin da ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da barin falon. Yana fita Julde ta ɗan saki numfashi. Daman duk a takure take, kafin a hankali ta ce, "Ummu, ki bar sa ya tafi mana." Kallonta Ummu ta yi kafin ta ce, "Ke ba ki son ganin ballawo ɗinki ne idan kika fara gani?" Shiru ta yi, a zuciyarta kam ita kaɗai ta san abin da take ji. Abu Malik ba tsaranta ba ne, ya mata nisa ta kowane hanya. Mutumin da gaisuwa ma sai ya yi niyya yake yi, ta yaya za ta fara tunanin wani abu kuma? Ita bata san yaya yake ba. In fact ma tsoron buɗe ido take ta gan shi. Rugar Mahinjo, Arɗo ne zaune gaban wata nagge yana tatsar nononta. Kafin ya juya kaɗan ya ga babu kowa. Cikin nutsuwa ya ce, "Yes sir." "To yayi, Allah ya sa zuwan alkhairi ne." Daga can ɓangaren wanda aka kira da sir ɗin ya ɗan murmusa kafin kuma ya ce, "Arɗo, aiki na kawo muku kai da mutanen rugarka." Cikin tarin mamaki Arɗo ya ce, "It's not the first time da na yi maka aiki, so faɗi kawai, zan yi ko menene. I promise you." Murmushi mutumin ya yi kafin ya ce, "Wannan aikin ba irin wancan ba ne, kuma kuna fama da matsalar rashi a rugarku. Ana zuwa har rugarku ana kashe ku, ana kwashe muku dukiyarku ba tare da kun san abin da kuka yi ba. While kuna rayuwa wacce ba kowa zai iya irinta ba. Idan na ce maka ga miliyan 100 kai da mutanenka, how do you feel?" Da wani irin sauri Arɗo ya ce, "I don't have any problem with that. Zan ɗauki kowane risk a kan job ɗin nan. Make sure dai kuɗin masu yawa ne. Na daɗe ina maka aiki. Burina ɗaya mallakar wannan tarin naggen, wanda kuma a yanzu alhamdulillah finally na kawar da mai dukiyar. Idan har ba wannan paper ɗin aka gani ba, babu wanda zai kama ni akan wani laifi. Idan kuma kaga an ga wannan paper, to ka tabbatar ni Arɗo bana raye." Wani shu'umin murmushi mutumin ya yi, sosai yake son ya yi amfani da jahilcin Fulani ya ɗora su akan wata hanya wacce a zahiri su ne za su aikata, amma a bayan fage kuma shi ne. Ya ji daɗin yadda ya samu Arɗo mai bala'in son kuɗin masifa.